A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karatunmu na yau a ƙarƙashin electronic za mu ɗauki capacitor. Capacitor. Da Larabci al-mukassif. Mun manta ba ma haɗa da Larabci muke tafiya, sai mun zo mun rubuta takarda za mu yi capacitor. Type of capacitor. Capacitor ya yanayinsa yake, kala nawa ne, ya kasu gida nawa. Za mu ɗauki capacitor symbol, yadda za ka ga tambarin capacitor a jikin board ko a jikin circuit. Capacitor unit, da me ake auna capacitor. How to test capacitor, ta yaya za ka ɗauki mitan ka ka auna capacitor yana da kyau ko bayi da kyau. How to charge and discharge a capacitor, ta yaya za ka yi cajin capacitor, ta yaya kuma za ka yi amfani da wutan da ya ɗauka. Duk za mu zo mu yi sa a cikin yau, ba lokacin da za mu zo mu yi, amma za mu ɗauki karatun. Wannan shine capacitor, kai zooming a kalle sa. Wannan shine capacitor wanda muka sani, irin wanda aka fi sani daga cikin capacitor. Wannan shine yana ƙarƙashin fixed capacitor, za mu je mu faɗa a can. Gashi yana da ƙafa guda biyu, inda aka yi maka nan wajen shine ma'ana baki, wajen baki negative. Nan inda aka bari ba komai shine positive. Duk lokacin da zaka sa a jikin abu, in ka je inda kafan waya baki ya zo, shi zaka jona a nan, waya ja kuma ka jona a nan. In ka juya zaka ɓata capacitor, shine zaka ga wataran wani abu yayi bindiga ya buga. Wannan shi ake cewa capacitor. Wani abu ne kawai wanda shi aikinsa kamar batir, zai yi cajin wuta ya riƙe, sai ba wani abu kawai. Shine capacitor. Kayan wuta ne wanda yake cajin wuta ya riƙe, sannan kuma sai ya aika abin gabansa ko a yi amfani da shi. In ka sa yanzu abin wuta, sai ya yi caji. In ya yi caji ya ɗauka kuma sai ka yi amfani da shi kawai. Shine aikin me capacitor. Yana da types da yawa, ire-ire masu yawa. Akwai symbol ɗin shi, tambarinsa, akwai unit ɗin abin da ake auna shi. Ta ya za ka auna capacitor? Ta ya za ka yi amfani da wutan da yake jiki? Idan muka ɗauki wannan circuit ɗin, gashi a jiki akwai capacitor. Gashi wannan ma har yanzu ga wani daban shi ma, wannan ma capacitor ne. Shine muka ce muna da type kala-kala. Wannan ma capacitor ne, wannan ma capacitor ne, wannan ma capacitor ne, haka wannan ma, haka wannan ma, ga su nan su da yawa. Gashi a nan ma muna da capacitor ƙarami, gashi wani ma daban. Suna da iri kala-kala, gwargwadon yadda ka kalli girmansa, gwargwadon yadda yake caji sosai a cikinsa ya riƙe. In ka gansa ƙato sosai, yana riƙe wuta da yawa. In ka ga ƙarami, yana riƙe wuta kaɗan. Menene capacitor ko almukassif? Shine abin da zai tattara wuta ya riƙe a cikinsa sai a yi amfani da shi. Za mu zo mu yi amfani da shi a kan breadboard namu ko project board. Za mu nuna amfaninsa ko ɗan kaɗan, amma me aikinsa kawai? In ka ɗaura a jikin batir, yanzu na ce muku nan wajen shine negative, wajen baƙin waya kenan, nan wajen shine ja. Ga batir shi ma, sai ka zo ka ɗaura jan waya akan ja, baki akan baki, sai ka ga yanzun nan ba zai wuce sakan 5 ba, gwargwadon girmansa. Shi ba kaman batir ba ne, wani a cikin sakan 5 yake yin full, wani a cikin sakan 3, wani sama da haka, gwargwadon girmansa. Yanzu nan har ya yi caji. Ya zan yi in yi amfani da cajinsa? Idan har capacitor mai kyau ne ya ɗauki caji, sai in zo in kunna wani abu da shi. Shi ma ga jan kafa ga baki. Idan na zo na yi haka, gashi kun ga ya kunna ya ɗauke, saboda wutan kaɗan ne. Ya kunna har ya ɗauke. Kai zooming mai kyau mu yi cajinsa mu sake yi. Ga baƙin waya zan kawo kan negative, ga farin jan waya zan kawo kan positive. Idan na yi haka, idan na tsaya kamar sakan 5, ya riga ya yi caji saboda ƙarami ne. To ta ya kuma Idan za ka yarda cewa ya yi caji, gashi nan muka ce kamar batir yake. Ga LED namu wanda yana amfani da milliamp 20 da kuma voltage 3. Ga shi ma jan kafa a baya mun nuna ma, sai ka sa a ja. Ga bakin kafa, sai ka sa baki. Kuna gani ya kunna ya ɗauke. Me yasa an ya kunna tuni zai ɗauke? Saboda wutan da yake ciki ɗin kaɗan ne. In yi cajin da ya yi kaɗan ne. Za mu ƙara yi, mu sa wajen da yake ja akan ja, baki akan baki, second 5 zai ma caji. Ta ya za mu yi amfani da cajin nasa? Ga jan kafa, sai mu sa ja. Gashi nan, ka yi zooming, ina ɗaura sai ka ga ya kunna har zai janye cajin cikin capacitor ya kare. Gashi ya kunna har ya ɗauke. Idan capacitor babba ne, ba zai caji da wuri ba, amma kuma zai ɗan daɗe kafin ya yi wannan. Bari mu ɗauki wannan. Ga jan kafa, ga nan wajen shine baki, ni ma gashi nan ja ga baki, sai in ɗaura. Idan batir ɗin yana da daman da zai iya bashi caji, in ya bashi, ta ya zan zo in ɓata ci ne ci ne na tullo ne ci na tullo ne. Tashi kai ma ka je can lungun can ku zauna. Sai in kawo ga jan kafa, sai in sa a nan, ga baki. Yanzu ina jona, za ka ga ya kunna. Gashi ya kunna har ya ɗan daɗe kafin ya ɗauke, saboda capacitor nan babba ne. Me aikin capacitor? Kawai kamar batir yake, zai yi cajin batir a ina abin nan electron a cikinsa ya riƙe, kuma sai ya bayar. Idan ka gansa a jikin kayan wuta, wuta zai zo ya shiga jikinsa, sai ya caji shi, sai ya ba wancan. Me yasa ake sa shi? Akwai abubuwa da yawa za mu zo mu yi a gaba. Ga wani ma yanzu muka ce capacitor. Daga yau in ka kalli capacitor a ko'ina ka sani. Kafin mu kawo sauran kala-kala ɗin, ka kalle sa. Gashi mun nuna ma mafi shahara daga cikinsu, wanda yawanci su za ka dinga kallo, wannan da kuma irin wannan. Akwai wasu ma daban-daban, amma yanzu ba lokacin da za a ce za a nuna ma, sai a lokacin da muka yi wannan a takarda. Gashi kana gani ko a foto a nan, ko kuma bari mu ga. Mu ɗauko wannan a intanet, za ka ga wannan ma gashi nan muka ce variable capacitor, wanda za ka dinga murɗawa kamar yadda muka faɗi na me na a resistor, za ka dinga ƙarawa kana ragewa. Capacitor kala daban-daban. Wannan ma gashi nan air trimmer, shi ma variable ne, ceramic, duk ga sunan, waya ga sunan. Duk wannan menene? Capacitor ne wanda za mu zo mu yi su yawa. Ga irin wanda yanzu na nuna, duk za ka kalla lokacin da muka buga takarda. Duk wayannan fotuna irin wannan za mu kawo mu sa a cikin takardan. Ga irin wanda za mu yi, electrolytic capacitor. Wannan shine wanda aka fi sani a jikin kayan wuta sosai. Wannan ma gashi nan super capacitor, wanda ba ko ina za ka kalle sa ba. Muna da capacitor daban-daban. Sai yanzu muka ce tun da yanzu ka san me capacitor, abu na biyu, type of capacitor. Capacitor yana da types, ma'ana ire-ire. Muna da ire-ire da yawa, amma yanzu za mu mayar da hankali akan guda biyu yadda na rubuta a can. Mu zo nan wajen types, ire-irensa. Sai muka ce types of capacitor. Muna da fixed capacitor, muna da variable capacitor. Fixed capacitor, variable capacitor. Me fixed capacitor? Yanzu mun tsaya yanki biyu nan, wataran za mu zo mu faɗa sun kai kala daban-daban daban har 20 ma, amma yanzu kawai suna cikin class biyu. Kamar yadda resistor ma muna da fixed resistor, muna da variable resistor. Capacitor ma muna da fixed capacitor, muna da variable capacitor. Menene fixed capacitor? Irin wannan, duk abin da aka rubuta a jikinsa ba canji. Yanzu gashi nan za mu zo mu faɗa. An ce yana ɗaukan volt 100, 100 volt, 100 V, ma'ana volt 100, 100 V, volt 100. Sannan sai suka ce 470 UF, ma'anansa abin nan UF 470. U ma'anansa microfarad, microfarad 470 girmansa.
Wutan da zai riƙe kuma voltage ko 100 ne ya shiga cikinsa ba zai fasa shi ba. Daga voltage 1 har zuwa 99 har zuwa 100, wannan ba zai fashe ba. In ya wuce 100, za ka ga ya yi ƙara, ya yi bindiga, ya fashe ta nan. Zai iya riƙe voltage 100 a cikinsa. In ya wuce voltage 100 sai ya fashe. Kuma zai iya riƙe maka ƙarfin wutan da ake buƙata 470, amma microfarad. Microfarad a baya mun faɗa su menene: deci, centi, milli, micro, nano, pico, duk mun faɗa. Wannan shine tambarin micro, F ɗin nan farad, microfarad 470, 470 microfarad cikinsa kenan. Idan muka ɗauki capacitor ɗayan nan, za ku ga shi kuma aka ce 2.2 microfarad, 2.2 microfarad. Nan muka ce microfarad har 470. Wannan kuma ba 2.2, bai kai microfarad 3 ba ma, 2.2 microfarad. Nan kuma 100, ku dubi girmansa, 470. Wannan kuma bai kai ƙwaya uku ba ma, ga yanayin. Sannan ta wajen voltage fa, za a rubuta ma wannan zai iya ɗaukan voltage 60. Nan kuma muka ce voltage 100. Wannan in ya wuce voltage 60 sai ya fashe. Ko a cikin TV, a rediyo, wataran za ka ji wani abu ya yi kara ya fashe in wuta ya yi yawa, sai ka ga nan zai tsage, wani ruwa yana fita ko wani abu kamar takarda ya mutu kenan, sai ka cire ka canza. Idan ka ga TV ko kayan wuta ya yi kara, yawanci wannan shi yake fashewa. In ya wuce voltage 70 zai fashe. Wannan kuma in ya wuce voltage 100 zai fashe. Wannan zai riƙe ma microfarad 470, wannan microfarad 2.2. Sannan ba sai mun yi wannan ba. Shine menene fixed capacitor? Irin wannan abin da aka sa a jikin sannan baya karuwa, baya raguwa, tabbacecce ne. Ma'anan fix, baya raguwa, baya karuwa. In ya karu zai bindiga, in ya ragu ba zai abin da ake so ba. Variable capacitor ba, za ka iya kama kana murɗawa ka ƙara, za ka murɗa ka rage ka ƙara, shine variable resistor capacitor. Variable capacitor abu na biyu kenan, abu na farko kenan. Sai menene a nan mun yi amfani? Yanzu mun san menene capacitor. Sannan mun ɗauki types, muka ce akwai variable, akwai menene, akwai fixed capacitor, akwai variable. Na uku kuma ba capacitor symbols, tambarin capacitor, capacitor symbols, tambarin capacitor a jikin board, a jikin board wanda muka ce maka menene circuit. Circuit, in dai circuit ɗin babba ne, wataran kamar wannan za ka ga abin caji, wataran kawai da ka buɗe wannan capacitor ya yi bindiga, ya fashe ko ya ƙone ya fita, ko kuma kaga cewa wajen ma kwata-kwata babu shi, an riga an fitar. To ta ya za ka san cewa, ko kuma bari mu ɗauki wannan, bari mu karya wannan mu cire. Sai aka kawo maka gyara ko kuma kana so ka gyara, ta ya za ka san cewa a nan wajen resistor ne ya fita, capacitor ne ya fita, LED ne ya fita? Za ku ga kai zooming ka ga tambari, za ku ga ga tambarin ɗan ƙarami a nan wajen, gashi nan irin wanda na zana muku. Wannan tambarin kana ɗaukan circuit, wannan shine circuit, kana kallo sai ka ce to a nan capacitor ya fita. To capacitor nan kuma ya girman sa yake? In kaga an sa C a jikin irin wannan allon, in kaga an sa maka R, resistor ake nufi. In kaga waje an sa C, capacitor ake nufi. In kaga an sa R, ana nufin resistor. In kaga an sa C, ana nufin capacitor, farkon sunansu. To tambarinsa gashi nan, an nuna ma tambarinsa, an ce C3. A jikin board ɗin nan akwai capacitor ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar misali ko shida, sai aka ce C3, ma'ana capacitor 3, capacitor na uku, ga tambarin. To sai ka je ka nemo capacitor ka sa. In kuma baka san to yaya ƙarfin capacitor ba, an ce ƙarfi ƙarfi ne. Yanzu gashi wannan, idan ka duba an ce 4.7 microfarad, 4.7 microfarad, microfarad bakwai a 4.7. Sannan yana riƙe voltage 400. To idan baka san wannan nasa ba, akwai hanyar da za a yi a san wanne ya kamata ka sa. Sai ka je ka nemo wanda ya kai girman wannan, domin in yayi bai kai girman wannan ba zai iya ƙonewa. In ka je ka nemo mai girma ka sa kuma, Ko da wannan ɗin bai kai girman wannan ba, zai iya zama in kana da wani hanyar daban da zaka auna, amma in ba a san kansa ba, kawai sai a nemo ɗan uwan irin wannan. Ko kuma in dai irin wannan capacitor ne a wajen, shi ba ruwansa, capacitor ne wanda yake amfani da wutan me? Wutan NEPA. Sai a je a nemo irinsa, shi ma akwai abin da ake rubuta a kai, gashi nan 102 volt, 100 voltage 102. To kai baka sani ban, ka je ka kame voltage 60 zai ƙone. Don haka ka je ka ɗauko babba ka sa. To wannan shine menene? Symbol ɗin. Idan kana so ka gane tambarin, sai ka duba ka ce eh, ga tambarinsa. Yanzu ga tambarin wanda muka nuna. Misali, bari mu ɗauki wannan na biyu, ko kuma ba shi ba, bari mu ƙara ɗaya. Kwata-kwata za ka ga jikinsa kamar wanda muka nuna yanzu, babu plus ba minus. Wannan za ka ga a sama mun sa plus, wato capacitor irin wannan kenan. Nan minus, nan plus, nan baki, nan ja. Amma wannan fa ba ruwansa da baki da ja. Wutan NEPA muka ce bayi da polarity, ba ruwansa da baki ko ja ko minus ko wannan. Wutan NEPA ko ta ina ka juya zai zauna. Za ka ga tambarinsa. Daga ka kalli wannan, ba za ka ɗauko mai irin wannan capacitor ka sa ba, saboda me? Bai da polarity, ba tambari, ko ta ya na juya zai zauna. Amma wannan ya haka ya kamata ka sa, sai kai kuskure ka sa haka, sai ka ga yayi bindiga ko kuma wani abin wutan ya sake lalacewa daban. Don haka dole ka kula da tambarin capacitor. Ga tambari ɗaya, za ka ga nan wajen plus, inda aka bari ba komai shine minus, baki kenan. Wannan kuma za ka ga shi ma tambarin capacitor ne. Kowanne ka gani capacitor ake nufi. Nan ma gashi nan tambarin capacitor tsakiyar da zane. Wannan kuma tambarin variable capacitor, wanda ake iya ragewa a ƙara. Za ku ga arrow, in ka murɗa zai tattara, in ka sake murɗa zai buɗa, yana ƙaruwa. Variable capacitor tambarinsa. Wayan nan kuma ba tambarin fixed capacitor, tambarin fixed capacitor, mu sa F a wajen. Wannan tambarin variable, wannan kuma non polarized ake cewa, bai da baki ko bai da ja ko baki, ko ta ina kasa daidai ne, wanda yake aiki da wutan NEPA. Yanzu mun ɗauki abu nawa kenan da symbol? Sai kuma menene? Mun ɗauki symbol, sai kuma menene? Unit, capacitor unit. Da me ake auna capacitor? Idan ka zo, kamar yadda muka ce resistor, menene ma'auninsa? Da me ake auna shi?
Mita.
Da mita ake auna shi. Menene ma'aunin resistor muka ce? Menene abin da ake auna resistor da shi? Me muka ce? Ba wanda ya sani? Ba abin da na faɗa? Muka ce ana auna shi ne, unit nashi shine ohms. Za a ce maka 10 ohms, 20 ohms, 30 ohms. Ma'auninsa shine ana amfani da ohms, shine ohms. Kilon da ake auna da shi shine menene? Za a ce ohm 10. Kamar yadda ka je ka saci Ajaokuta, ka saci wani abu ka kai, za a ce ma kilo 5, kilo 6, kilo 10. Wannan shi ma za a ce ohm 5, ohm 10. Ana auna shi, ma'auninsa shine menene? Ohm. Ma'auninsa shine ohm. To capacitor kuma ma'auninsa shine farad. Farad, za a ce maka farad shine ma'ana F ɗin. Farad ɗin wataran zai zama micro, ga tambarin micro, wataran ya zama nano farad, wataran ya zama farad ɗin da kansa. Abubuwa dai haka yake ta tafiya. Micro farad, micro shine mafi ƙanƙanta, deci, centi, milli, sai micro, sai nano. Micro ya fi nano girma. Za a ce ma wannan capacitor yana da 200, sai a ce ma micro farad, ko kuma a ce 200 nano farad. Ma'anan farad shine shi kuma sikelinsa. Idan ka zo auna capacitor, za a ce yanzu kamar yadda muka faɗa, muka ce 470 microfarad. Idan da resistor ne fa, za mu ce 470 ohms. Ma'auninsa shine farad. Farad, capacitor unit, ma'auninsa shine menene? Farad. Wataran a ce microfarad, wataran a ce nanofarad, wataran a ce farad. Ba za ka samu farad hakan ba. Menene micro, menene nano? Muka ce a cikin 1000 a raba so kaza, a cikin 1000 a raba so kaza.
A cikin farad ɗayan aka raba so 1000, aka cire 200, sannan za a kira sa wannan. In aka raba so miliyon aka cire kaza, sai a ce nano. Haka zai ta tafiya. To ma'auninsa, in aka ce unit, ma'auninsa, da me ake auna shi? Da farad. Da me ake auna resistor? Da menene? Da ohms. Abu na gaba, how to test capacitor. Yaya za ka yi ka auna capacitor? How to test capacitor. Ta ya ake auna capacitor? Ta ya ake auna? Sai ka ce za a iya auna capacitor, akwai ma'auninsa, akwai ma'aunin capacitor wanda muka zo sa takarda, shi ma kamar multimeter, LC meter da ake faɗa, da shi ake auna capacitor. In kuma ba ka da wancan fa, za ka iya auna shi da multimeter. Za ka iya gwada capacitor ko ka auna shi da me? Da multimeter. Za mu kawo multimeter haka, sai mu sa a wajen misali inda ake auna resistor, tunda asali wannan ba abin auna shi na asali ba ne, na auna shi ɗin shi ba haka ba ne. Sai mu sa inda ake auna resistor. Shikenan, sai ka ɗauko baki ka ɗaura wajen baki, ka ɗauko ja ka ɗaura wajen ja. Yawwa. Da na ɗaura, gashi kuna ganin ya yi reading, sai ya yi reading, sai ya tsaya. Me yake nuna min? Yana aiki. Idan na juya kuma ba, yanzu zai ɓata wutan da yake ciki kenan, zai zama empty, zai janye kayansa. Idan na sake kaiwa, sai ya fara tafiya, sai ya tsaya. In dai ya fara tafiya ya tsaya, shikenan, ma'ana ya yi caji. Ma'ana haka ya yi caji. Wutan da yake jikin mitan shi zai shiga nan ya yi cajinsa. Idan ka sake juya kafan, zai ɓata. Yanzu da za mu ɗauko lead mu ɗaura, za ka ga zai kunna. In dai har yayi haka, shikenan, capacitor nan yana da kyau. In dai ka ɗaura multimeter zai caji, gashi nan, gashi ya kunna, yana da kyau. Inda a ce ba kyau, in na ɗaura yanzu ba zai yi motsi ba. Wannan motsin da ya nuna min yana caji. Cajinsa dama shi shine aikinsa. Wataran kuma za ka ga nan ɗin in ya kumbura ya mutu. In baka kalli alaman komai ban ka sa ka multimeter yana yin caji, yana da kyau. In baya yin caji kuma, ya riga ya mutu. Wannan shine how to test capacitor. Abu na ƙarshe, how to charge and discharge capacitor, shi muka fara. Yaya za ka yi cajinsa? Idan a jikin kayan wuta ne, kawai inda aka saka ɗin, kawai wutan da ya zo ya shiga nan shi yake cajinsa. Idan kuma a wajen kayan wuta ne, gashi mun nuna maka, ko a jikin batir za ka iya sa, in dai batir ɗin akwai wuta. In kuma batir ɗin bai fi ƙarfinsa ba, nan muka ce zai iya riƙe voltage 100, nan kuma voltage 9 ne. Don haka ba matsala. Sai ka kawo kafa baki, sai ka kawo kan baki, ja ka kawo kan ja, shine yin cajinsa. In ya yi second 5 ko 10, shikenan, shi ya yi caji. Ya za ka yi discharge? Menene discharge? Ɓata cajin da yake ciki. Ya za ka yi ka ɓata cajin da yake ciki? Hanya biyu. Na farko, za ka iya kunna LED ɗin da shi. Ga jan kafa na sa a ja, ga baki na sa a baki. Idan na kunna LED da shi, gashi, how to charge. Ya za ka yi cajin sa? Na yi caji.
Ya zan yi ɓata cajin? Ja akan ja, baki akan baki. Gashi na kunna har na ɓata cajin. In a jikin kayan wuta ne fa, yana shiga ya rike ya bayar, yana shiga ya rike ya bayar, ba zai ɗauke haka da wuri ba saboda yana caji yana bayarwa. Wayannan shine menene? Capacitor. Wannan shine capacitor. Me aikinsa? Kamar batir yake, zai karɓi wuta a cikinsa ya rike, sai ba wani waje. Muna da types of capacitor, ire-irensa. Akwai fixed capacitor, tabbataccen capacitor. Akwai variable capacitor, wanda ake iya rage shi a kara. Akwai capacitor symbol, mun faɗa tambarinsa, gashi a can. Capacitor unit, da me ake auna shi? Da me ake auna shi? Sunan abin da ake auna shi shine muka ce farad. How to test capacitor, ya za ka auna capacitor? Akwai mitansa, LC meter in ban manta ba, da shi ake auna. In babu fa, sai mu nemo multimeter mu auna da shi. How to charge, ya za ka yi cajin sa? Kawai ka ɗaura kan batir wanda karfinsa ɗin bai wuce na capacitor ba, zai caji. Ya za ka yi discharge? Ka nemo wani abu ka ɗaura, sai ya ɓata wutan cikin. Gashi mun yi da lead. Wataran kuma fa, ya za ka yi ka ɓata in ba ka da lead da za ka gwada ko ka ɓata? Gashi yanzu muka ce ja akan ja, baki akan baki, na yi caji. Idan ina so in ɓata wutan da yake cikin, sai in yi me? Sai in haɗa kafa biyu. Bai ɗauki wuta da yawa da ya haɗa, za ka ga zai touching sosai da ƙarfi. Yana yin touching, shikenan, na riga na ɓata wutan da yake ciki ɗin. Sannan a nan da muka ce types of capacitor, mun faɗa fixed capacitor da variable capacitor. Muka ce capacitor symbol, tambarinsa gashi nan. Kowanne ka gani daga cikin nan, in ka ga guda uku nan duka, fixed capacitor. In ka ga wannan mai arrow, variable capacitor. In ka ga wanda ba komai, non polarized, bai da shi, bai da ba ruwansa da baki ko ja. In ka ga R, muka ce a jikin circuit, mai ake nufi? Resistor ne a wajen. In ka ga C kuma, capacitor. Wannan kuma shine farad din an takaita. Wannan kuma microfarad. Yana ɗaukan wannan muka ce 1000 volt. In ka je sai ka ga akwai namba a jiki, 1100 volt zai iya ɗauka. Sannan zai iya rike ma wuta 470 microfarad. Wannan fa 2.2 microfarad. Sannan muka ce 60 volt. Kowane capacitor haka a jikinsa za ka gani, 60 volt, 2.2 microfarad. Nan fa 100 volt, 470 microfarad. Wannan shine ƙarshen karatunmu na capacitor da Larabci al-mukassif. In Allah ya kai mu satin gaba, za mu ɗauko breadboard mu ɗaura, mu sa batir, kaga yadda yake aiki, sannan mu wuce wani waje daban. Subhanakallahumma.